Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 15 cikin watan Yuli, shekara 2022. Duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau. Duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau. Inda aka ba mu karatu yana daga Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Markus Sura 5 aya 22 zuwa 42. Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Markus Sura 5 aya 22 zuwa 42. Filibiya Sura 4 aya 8: Daga ƙarshe ‘yan uwa, duk abin da yake gaskiya ne, duk abin da yake na yarda, duk abin da yake na adalci, duk abin da yake tsarkaka, duk abin da yake da kyau, duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau, idan akwai wani yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Markus Sura 5 aya 22 zuwa 42. Markus Sura 5 aya 22 zuwa 42. Sai ga wani daga cikin shugabannin majami'a mai suna Yayirus, da ganin Yesu kuwa ya faɗi a gabansa, ya roke shi da gaske yana cewa, ‘'yata karama tana bakin mutuwa, idan dai a ce ka zo don ka ɗora mata hannu sai ta warke ta rayu. Sai suka tafi tare, babban taro kuwa na biye da shi suna matsa tasa. Sai ga wata mace wadda ta shekara 12 tana zub da jini, ta kuma sha wahala da gaske a hannun masu magani da yawa, har ta ɓadda duk abin da take da shi, amma duk a banza, sai ma gaba-gaba cutar take yi. Da ta ji labarin Yesu, ta raɓo a bayansa cikin taron, ta taɓa taguwarsa, don take a ranta, ko da tufarsa ma na taɓa, ai sai in warke. Nan take zubar da jinin ta tsaya, ta kuma ji a jikinta an warkar da cutar. Nan da nan kuwa da Yesu ya ji wannan iko ya fita daga gare shi, sai ya waiwaya a cikin taron ya ce, "Wane ne ya taɓa tufata?" Sai almajiransa suka ce masa, "Kana gani taro na matsakar, sai ka ce, wa ya taɓa ka?" Sai Yesu ya juya domin ya ga wadda ta yi haka. Matar kuwa da ta san abin da ta yi, sai ta zo a tsorace tana rawar jiki, ta faɗi a gabansa ta faɗa masa kashin gaskiya. Sai ya ce mata, "’Yata, ban gaskiyarki ta warkar da ke, ki sauka lafiya, ki warke daga cutarki." Yana cikin magana sai ga waɗansu daga gidan shugaban majami'ar suka ce, "Ai, ‘yarka ta rasu, me kuma za ka wahalar da malamin?" Amma Yesu bai kula da abin da suka faɗa ba, ya ce wa shugaban majami'an, "Kada ka ji tsoro, ka dai ba da gaskiya kawai." Bai bar kowa ya bi shi ba sai Bitrus da Yakubu da kuma Yahaya ɗan uwan Yakubu. Da suka isa gidan shugaban majami'an, ya ji ana hayaniya, ana kuka, ana kururuwa, ba ji ba gani. Da kuma ya shiga, ya ce musu, "Don me kuke hayaniya kuna kuka haka? Ai yarinyan ba ta mace ba, ta yi barci ne." Sai suka yi masa dariyar reni. Shi kuma bayan ya fitar da su duka waje, sai ya ɗauki uban yarinyan da uwar tata da kuma waɗanda suke tare da shi, ya shiga inda yarinyan take, ya kama hannunta ya ce, "Talita kummi," wato, "Yarinya, ina ce miki tashi." Nan take yarinyan ta tashi ta yi tafiya, domin ‘yar shekara 12 ce. Nan da nan kuwa mamaki ya kama su. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Markus Sura 5 aya 36, Markus Sura 5 aya 36. Da Yesu ya ji maganar da aka faɗa, ya ce wa shugaban majami'ar, "Kada ka ji tsoro, sai dai ka gaskanta kawai." Markus Sura 5 aya 36, Markus Sura 5 aya 36. Da Yesu ya ji maganar da aka faɗa, ya ce wa shugaban majami'ar, "Kada ka ji tsoro, sai dai ka gaskanta kawai." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau, duk abin da aka bayar da rahoto mai kyau. Kaunataccen Ubangiji, rahoto sakamako ne na wani aiki ko wani abu da aka yi. Akwai rahotanni masu kyau, akwai kuma munanan rahotanni. Allah yana gaya muku a yau cewa ku yi tunanin akan kyakkyawan rahoto kawai. A cikin Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34, Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34, mun ga labarin wannan mace wadda tana zub da jini. Likitoci sun ba ta rahoto mara kyau cewa za ta mutu a cikin wannan rashin lafiyan, wato na zub da jini. Amma ta ji rahotanni da yawa game da yadda Yesu yake warkar da mutane daga rashin lafiya da cututtuka. Tana da zarafi ta zaɓi wane rahoto ne za ta mai da hankali a kai, rahoton likitoci ko kuma rahoton ikon Yesu. Godiya ga Allah, ta mai da hankalinta ga kyakkyawan rahoto na ikon warkarwa na Yesu, kuma haka ta samu mu'ujiza. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Har yanzu a cikin Markus Sura 5 aya 36, Markus Sura 5 aya 36, wani ya zo bawa Yairus mummunan labari cewa ‘yarsa ta mutu. Amma Yesu ya gaya ma Yairus cewa ya yi watsi da wannan rahoton kuma ya gaskanta da rahoto na Ubangiji kawai. Hakan nan Yairus ya mai da hankalinsa ga rahoton Yesu, kuma ‘yarsa ta rayu. Rahoton da ake tunani a kai zai tantance sakamakon da za a samu. Wato duk wani rahoto da aka bari ya shiga cikin tunani, to shi ne zai ba da sakamakon abin da zai faru. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu jin rahotannin Ubangiji, rahotanni masu kyau kawai a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yawancin lokaci ana iya jin tsoron gwada wani abu, saboda wani ya riga ya gwada kuma bai yi nasara ba. Idan aka ci gaba da tunanin mutane da suka kasa akan abin da ake so, sakamakon zai zama kasawa ne. Wato, ai, wani ya gwada bai yi nasara ba, wannan ba shi ne dalili ba. Allah fa yana cewa a yi tunani akan rahotanni masu kyau, kada a yi tunani akan munanan rahotanni. Wataƙila wani ya bi ta halin da kuke ciki a yanzu kuma bai yi nasara ba, amma sauran mutane sun fuskanci irin wannan abu ko kuma irin halin da kuke ciki kuma sun yi nasara. Don haka, yi tunanin waɗanda suka yi wannan nasara. Ko da ba a san wani da ke kusa da ku da ya yi nasara ba, amma duba cikin kyakkyawan rahoton kalmar Allah. Na tabbata cewa an ambaci batunku a cikin Littafi Mai Tsarki kuma rahoton yana da kyau. Wato, kaunataccen Ubangiji, ko da kusa da mu halin da muke ciki a yanzu ba mu san wanda suka yi nasara ba, mu duba mana rahoton Ubangiji mu ga ko akwai irin misalin waɗanda suka shiga halin, za mu ga cewa sun yi nasara, to mu yi koyi da irin wannan rahoto. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Akwai wata shahararriyar waƙa ta fificin mawakin nan da ake kiransa Dr. Ron Kenoly, inda babban mawakin yana kira ga jama'a, ya yi musu tambaya, ya ce, "Rahoton wane ne za ku gaskanta?" Sai kowa yana amsawa yana cewa, "Za mu gaskanta rahoton Ubangiji. Rahotonsa ya ce na warke, rahotonsa ya ce an cike ni, rahotonsa ya ce ina da yanci, rahotonsa ya ce na yi nasara." Kashe tunanin mummunan rahotanni kuma a mai da hankali akan rahotanni masu kyau don a sami nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kolosiya Sura 1 aya 27, Kolosiya Sura 1 aya 27 ya ce, Almasihu a cikinku hakika begen ɗaukaka ne.
Almasihu a cikinku hakika begen ɗaukaka ne. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu, ya zama na Yesu, to lalle Almasihu yana zaune cikin rayuwar irin wannan. Wato za mu ga cewa kasancewar Ruhu Mai Tsarki yana nan a madadin Yesu Kiristi. Kuma don haka an nuna mana cewa irin wannan lalle akwai bege. Wanda yake tare da Ubangiji, ai Ubangiji zai taimaka ga irin wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ba ku tabbacin makoma mai ɗaukaka idan kun dage cikin Kiristi Yesu. Mai da hankali kan wannan kyakkyawan rahoto. Wato mun ga cewa za a mori ɗaukaka cikin kasancewa tare da Yesu. Don haka bari hankalin kaunatacce ya koma irin wannan kyakkyawan rahoto a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka ja hankalinmu a kai ya ce, rahoto da kuke tunani a kai shi ne zai tantance sakamakon da za ku samu. Matakin aiki, an mai da hankalinmu cewa rahoton da muke tunani a kai shi ne zai tantance sakamakon da za mu samu. Wato irin tunaninmu yana iya ya shafi irin abin da za mu samu a rayuwa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana mummunan rahoto da tunaninta, ya kuma ba mu rahotanni masu kyau mu yi tunani a kai a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu karanta Zabura Sura 119 daga aya 1 zuwa 64. Zabura Sura 119 daga aya 1 zuwa 64. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Says he will never leave me, nor will he forsake me, no. Keep holding on, keep holding on. Your miracle is on the way.
Things must change.